Mahamudu ya koyar da mu san al'umma, da biyar iyaye har da girmama maluma, ya hana mu san duniya da tsabar handuma, don su suke haifar da dukkan tankiya. Giba da zunɗe, cin amana, hasada, har annamimanci da ƙarya su shida. In har akwai su cikinmu ba wata fa'ida, shi ne ya sa manzo ya yi mana nuniya. Mu kawar da su don kar da mu yi da na sani, in mun ka dinga abin da Allah ya yi hani, to za mu kuka da kanmu kowa ya yi sani, tun yanzu gara mu tuba kar da mu dulmiya. Manzonmu ya nusar da mu ƙin duniya, kowa ya tabbata ya guje wa haramiya, a abinci ko a tufa mu ɗinka halaliya, guji damfara wai don biɗar na ƙashin miya. Ku ga annabi na don cikar taƙawa tasa, sai ai wata ba a ƙoshi ba a gida nasa. Har jingina ya ba da ma riga tasa domin ya ci da mutan gidansa halaliya. Manzon da duk duniyar gaba ɗaya tasa ce, amma saninsa na ba gidan a daɗe ba ce, shi ne ya sa ya guje ta, don haka ni na ce, wallahi mu yi koyi da khairul anbiya. Ka ga rayuwar da Rasulu ya yi mai ƙuntata, amma ta'ala ya hana shi ya kunyata. Burinsa ya cika, gaskiya ta tabbata, matsayinsa na daɗa ƙoli kullum safiya. Wallahi al'umma ku farga mu rungume khairul anami, mu ƙyale duk wani gungume. Dukanin abun nema Nabiyu Bahashime ya zo da su, mu riƙe su kar mu yi fariya. Da za mu kwaikwayi Mustapha mai martaba, da dukka al'amuranmu Allah zai yaba. Darajar mu sai gaba dan ba za ta yi baya ba, Allah sa mu ankara duk mu dawo gaskiya. Ya sayyidal kaunaini gatan al'umma, ya wanda ƙasaitar isarsa ta girmama, ka rayu Makka Madina amma har sama, matsayinka ya yi fice bare nan duniya. Dan ka riƙe saƙon da Allah ya yi maka, ka sallama wa ilahu ya dafa maka, matsayi na nan da na can ya ninninka maka, matsayinka ba a saninsa sai in mun tsaya. Ka jure duk kushe na ‘yan tonon faɗa, ka zaɓi kwana kan gado mara shimfiɗa, ka sha tsayawa darenka babu kishingiɗa, huta a jannatu tun da ka yi gwagwarmaya, sallallahu alaihi wa alihi wasallam.